Littafi A Maƙabarta Aka Haife Ni, kashi na biyu. Littafin Nabila Rabi'u Zango ta rubuto muku shi, wadda kuma kuka fi sani da Ɗan Hamza ya karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce ci gaban labarin inda na kwana a littafi na ɗaya dai na san ba ku manta ba, don haka nake cewa ina godiya ga dukkanin masoyana waɗanda na sani da ma waɗanda ban sani ba. Na gode da ƙaunar da kuke nuna mini. Duk da ba zan samu damar bin ku ɗaɗɗaya na yi muku godiya ba, ko da zan yi amfani da sunan garuruwan da kuke ko jihohinku hakan ma da yawa. Sai dai kawai in ce na gode da ƙaunar ku ga duk wanda ya saurari littafi na ya zamo matsayin saƙo a gare shi. To ina miƙa saƙon gaisuwa na a gare shi ga duk mai sauraro na. Allah ya ƙara danƙon zumunci. A littafi na ɗaya da ya gabata na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka ba tare da ɓata lokaci ba kawai za mu wuce ci gaban labarin ɗin. To wannan kenan. A littafi na ɗaya dai ina ga kamar mun tsaya ne a inda sarkin fada ya ce, jakadiya, babu wata hanya da zaki bi ki ga kin shiga jikin Gimbiya Shuwa? Zaro ido ta ce, ni rufa min asiri, kana gani saboda tsabar jin kai irin nata har yanzu ba ta yarda da kowa sai dai mijinta. Kai dai aje sha'ani. Kawai zan san yadda zan yi ne, kawai ka tsaya ka yi kallo, matso ka ji wata magana. Ka san cewa ne na hana Gimbiya Zaki haihuwa a gidan nan? Sarkin fada ya ce, lallai jakadiya na sara miki. Ta ce, kai dai kawai ka kalle ni ka bar ni, ka san akwai abubuwan ban mamaki a tattare da ni. Mu je zuwa. Da sannu sannu sai na tarwatsa farin cikin masarautar nan, haka nake ba ni da kyau. Ban ƙi kowa ya rasa ba, tunda Allah ya sa na zo a jakadiya. To a littafi da ya gabata, littafi na ɗaya inda na kwana kenan, littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni. Wannan kenan. A halin yanzu kuma za mu ɗora daga nan wajen a littafi na biyu. Don haka nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa da dai sauransu. To kafin na ci gaba da labarin, zan dai ƙarisa ɗan inda na fara, kasancewar ba mu san cikakken ina ne masarautar ba. To a halin yanzu dai wani ɗan bayani taƙaitacce da zan yi na tunatarwa. Masarautar Buba Yero suke, kuma ban masarautar Buba Yero babbar masarauta ce mai cike da ɗimbin tarihi. Shekaru 18 da suka wuce ne Sarki Hashim shi ne sarki a masarautar ɗin. Yana da wani ƙaninsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya a wajen iyayensu da suka haifa kafin iyayen nan nasu su rasu. Mahaifinsu shine sarkin garin. Sakamakon hatsarin jirgin da suka yi shi da mahaifiyarsu, wadda ita kaɗai ce matar shi kuma uwar yaran shi, shine ya sanadiyar mutuwarsu. Bayan kwanaki biyu da faruwar hakan da rasuwarsu, waziri wadda shine mahaifin wazirin sarki Kasim shine ya tara jama'a domin a naɗa sabon sarki. A nan aka zaɓi Hashim yayan Kasim, aka naɗa shi a matsayin sarkin masarautar Buba Yero. Kuma shine waziri ya sauka daga kan mukamin shi ya miƙa ma babban ɗan shi wato wazirin sarki, aka naɗa shi sarki Kasim, shi ya zama waziri. A lokacin sarki Hashim yana da mata ɗaya mai suna Zakiya, ɗiya ce ga sarkin jihar Yobe kuma aboki ga mahaifinsu Kasim. Shi yasa aka haɗa su auren zumunci, duk da dai sarki Hashim baya son ta, amma haka ya biyayya a gare su ya aure ta. Mahaifiyar Zakiya ta kasance mace ce, ita ce na uku a gurin mijinsu sarkin Yobe, amma da yake mace ce wacce ta san iya kissa da salo da iya tuggu, hakan yasa ta zama yar gaban goshi a gurin mijinsu. Babu ruwanta da bin doka ko kuma wani irin yanayi, haka zalika kuma babu ruwanta da bin boka ko malam, ta yarda da kanta. Haka ne yasa Zakiya ma ta ɗauki duk wasu halaye nata, kuma da wannan halin ne ta jawo hankalin sarki Hashim har ya bata babban matsayi a zuciyar shi. Lokacin da aka naɗa mijinta sarki Hashim, ba ƙaramin daɗi ta ji ba, sai dai babbar matsalan da yake damun su a halin yanzu ba su samu haihuwa ba. Ko ɓatan wata bata taɓa yi ba, sai dai yanda take yi ma sarki ne yasa baya nuna damuwar shi akan hakan. Jakadiya ita ce babbar baiwa da take yi ma sarki Hashim hidima tun ma kafin ya zama sarki. Ita kaɗai ya ba ma amana a duk bayan gidan ɗin. Hakan ne yasa lokaci ɗaya da ya hau kujerar mulki ya naɗa ta jakadiyar shi, ko motar shi.
Ita take kula da wani abu nashi, ko matar shi ta kanshi bata san wasu sirrukan shi kamar yadda da jakadiya ta sani ba. Wannan dalili ne yasa kwata-kwata ba sa shiri. Bayan kanin shi ya gama karatun shi a ƙasar Misra ya dawo gida. A lokacin sarki ya sa aka gyara mishi gidan shi a cikin gidan. A lokacin da ya zo mishi da maganar matar da yake so ya aura, yayan shi ba ƙaramin daɗi ya ji ba, dama yana so ga ƙanin nan nashi kamar yadda shi ma yake son shi. Da ya tambaye shi wace ce yake so, sai ya ce ɗiyar gidan sarkin Misra ce, a tare suka yi karatu. Babu ɓata lokaci ya sa waziri ya shirya suka tafi suka je neman aure. Lokacin da suka je sun samu tarba mai kyau, kuma a nan take aka ba ma Kasim auren Gimbiya Suhailat. Bayan sun dawo aka fara shirin biki. Sati ɗaya aka saka, yana zuwa aka je aka ɗaura musu aure. Lokacin da suka taho Gombe, Sarki Hashim ya ce ba sai an ba su bayi ba, suna da isassun bayi. Hakan ya sa aka kawo amarya aka sata a faɗinta. Tunda suka haɗu da Gimbiya Zakiya sai ta ji ta tsane ta. Wannan dalili ne yasa san ba ta sake mata fuska, kowa yana ji da kanshi. Ita Zakiya tana ganin ita ɗiyar sarki ce kuma matar sarki, haka yasa mulkin ya yi mata yawa. Ita kuma Suhaila tana ganin masarautar su tafi na su Zakiya. Bayan kwanaki 2 da hakan, sarki ya sa jakadiya ta ɗebi bayi masu yawa ta kai ma Gimbiya Suhaila ta zaɓi waɗanda take so. Bayan ta zaɓa, jakadiya ta ce ta zaɓi amintacciyar baiwarta a cikinsu. Wani kallo ta mata ta ce, ni ba na zaɓar amintacciyar baiwa lokaci guda, don haka ki kama gabanki. Idan kuma ina buƙatar hakan ba sai kin faɗa mini ba. Jakadiya ta ji zafin maganar da ta gaya mata, ta wuce ranta a ɓace, sai dai da yake ita a duniya ta iya duniyanci sai bata nuna mata a fuska ba, tsaki kawai ta ja. Duk ita wadda wanda bai fito daga gidan sarauta ba gani take bai da wani matsayi samsam a rayuwa. Wannan dalili ne sa ra'ayinsu ya zo ɗaya da mijinta, don shi ma sarauta ne ta shiga jinin shi, da yawan ma ba shi da wani abu ya fi bata muhimmanci. Sarki Hashim ya kasance mutum ne mai matuƙar sauƙin kai sosai, sai dai kuma yana daraja masarautarsu sosai, kuma baya so a wani abu na suka a masarautar shi. Duk wanda ya aikata laifi kuma yana yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Dalilin auren shi da matar shi ta biyu kuwa ya samo asali ne a lokacin da ya fita rangadi wata rana, shi da waziri wato kanin shi da kuma fadawa sun zo wajen gari, nesa da gari shine suka haɗu da wasu bayan Allah a gefen hanya, inda uwa ce da diyarta ba za ta wuce shekara 17 ba, tana zaune kusa da ita tana kuka. Tsayawa da sarki yasa aka kira wasu. Yarinyar ce kawai ta zo, domin matar tana halin rashin lafiya ba za ta iya tashi ba. Tana zuwa ta faɗi ƙasa. Waziri ya tambaye ta, me yasa kuke zaune a nan haka? Tana kuka, bata so ta ba su amsa ba. Kasim ya daka mata tsawa ce, wai me kike wani irin yanayi ne ba za ki amsa ba, ana miki magana kin tsaye da mutane? Abinda kanin shi ya tsana kenan. Murmushi yayi ya mai da kallon shi kan yarinyar. Ihun da matar suka ji ne yasa babu shiri sarki ya sauko da fadawan shi suka sauko daga doki suka nufi gurin ta. Yarinyar nan ta riga su zuwa gurin. Jini ne yake fita daga hanci da bakinta. Haka ta riƙe hannun yarta suna hawaye tana fita daga idonta. Daga nan kuma a kusa da sarki ya tsugunna inda suke, fiskan shi cike da damuwa. Kallon waziri ya ce, ya zamu yi da ita? Ya kamata a kai ta asibiti. Hannun matar ya kamo ya ja babbar rigan shi. Fadawa suka matso da kansu suka cire, amma ya dakatar da su. Ƙara dukawa ya ce, baiwar Allah, ki bari mu kai ki asibiti, kina zub da jini da yawa. Kai kawai ta girgiza mishi, a hankali ta fara magana, babu inda zan je don na san rayuwata ta zo ƙarshe, sai dai ina neman alfarma gurin ka. Sarki ce, ina jinki. Ka dubi girman Allah kamar yadda Allah ya ɗaukake ka ya fifita ka sama da sauran bayan shi, ba dan ya fi son ka bane. Na san matsayinka ya girmi alfarman da zan faɗa maka, amma ina so ka yi jihadi domin ka cece rayuwar marainiyar Allah nan daga faɗawa wata irin rayuwa. Sarki ce, ina jin ki, ki faɗa min ko me kike buƙata, ni zan yi miki, kuma na yi miki alƙawari zan yi miki duk abin da kike buƙata, zan zamo mai cika alƙawari. Waziri Kasim ya suka yi saurin kallon sarki jin abin da ya faɗa ba tare da ya san me matar za ta faɗa ba. To taƙaitacce kenan a cikin littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni. Idan ba ku manta ba, na faɗa muku yadda aka yi har ya yi alƙawari kuma aka yi auren. To wannan shine dalilin alƙawarinsa da kuma dalilin haɗuwar shi da matarsa ta biyu har aka yi aure. Don haka kai tsaye zan iya cewa kun ji yadda abin ya kasance. Yanzu kuma sai mu wuce ɗaya ɓangaren.
Zaune suke a falon Malam Bello na Darazo. Sarki ne sai kuma Kasim da Waziri. Malam Bello babban malami ne kuma babban attajiri ne, duk da dai ya ɗan manyanta, amma saboda ilimin addini da ya ratsa shi, in ka gan shi sai ka ɗauka shekarunsa ba su kai haka ba. Babban malami ne a garin Darazo, malami ne sosai, yana da taimakon mutane sosai a garin su. Mutanen garin nan suna matuƙar ƙaunar shi da jin daɗin shi, suna girmama shi. Wannan dalili ne yasa ya gina ƙaton gida mai ɓangarori da yawa. Koyaushe maza da mata idan suka yi aure a cikin yaran shi, to a gidan suke zaune da matansu da yaransu. Kuma bai da yara da yawa, yaran shi huɗu ne, maza uku mace ɗaya. Ita ma ta yi aure a cikin garin Bauchi. Matarsa ɗaya uwar yaran shi, sai kuma ƙanwar shi autarsu a gidansu. Tunda mijinta ya rasu kuma bata ƙara aure ba, dama ba bata taɓa haihuwa ba, haka yasa ta ce ba za ta ƙara aure ba. Ita ma ta manyanta, domin aƙalla yanzu za ta kai shekara 35. Mutane da yawa idan suka zo garin ba su da masauki, yakan ba su masauki a gidan shi, ko kuma waɗanda ya musuluntar da su yakan ba su gurin zama. Yana da ɗalibai da yawa wadda yake karantarwa. Haka zalika kuma baya aiki da aljanu, sai dai yana fitar da su daga jikin mutane, yana faɗa musu su ji tsoron Allah. Aljanu da kansu suna matuƙar tsoron shi, kuma duk wanda aka kawo mara lafiya yana taimaka mishi. Haka yasa mutanen gari da wajen gari suke matuƙar girmama shi. Ya daɗe yana yi ma masarautar Buba Yero hidima tun daga lokacin mahaifinsu Kasim, don masarautar ba ta yarda da malamin duba ko boka ba. Hakan ne ya sa ma suka yarda da shi. Duk wani taimako ko wata shawara za su zo gurin shi, kuma sarki baya aiko kowa gun shi, sai dai ya zo tare da su Kasim da Waziri, ko kuma ya aiko su su biyu. Yau ma dai sun zo ne domin neman wani taimako. Bayan sun gama gaisawa ne malam ya ce an kawo masa kayan motsa baki, saboda sun yi waya da Kasim tun jiya, ya faɗa mishi suna hanya. Kasim ya fara magana cike da ladabi. Allah gafarta malam, kamar yadda dai muka fara magana da kai jiya a waya, dama ba wani abu ba ne akan matsalar rashin haihuwata, matsalar rashin haihuwar yayana. Tuntuni na so mu zo, amma shine yake hanawa. Shine na ce to koma dai menene, yana da magani. Dalili da muka zo gare ka kenan. Gyara zama malam yayi, sannan ya cire gilas ɗin idanunsa ya dube shi ya ce, hakika ne ma na daɗe ina tausaya ma mai martaba, kuma dama tun kwanakin baya da muka yi magana da kai na fara yin istihara a kan lamarin, kuma a dalili hakan ne zan iya ce alhamdulillah. Dama ko ba ku zo ba, ni na yi niyyar zan kira ku na faɗa muku abin da na gani. Ina so kuma ku sani babu komai, ba komai ake faɗa ba don an yi istihara, amma tabbas akwai abin da na gani, amma na bar wa kaina, kuma da yardan Allah abin da ake so za a samu. Hakan kuma ba zai hana a same shi ba, sai dai ina so mu yi ta addu'a da roƙon Allah, babu abin da ya gagare shi. Kamar kullum abin da nake faɗa muku, ku yi a hankali da mutanen da suke tare da ku. Ban ce ku yi bincike ba, amma fa kada ku yarda da kowa, ku yarda da kanku, shine kaɗai za ku iya zama lafiya da mutane. Abin da nake so ku sani, insha Allahu mai martaba yana da rabon samun haihuwa, sai dai abin da zan faɗa muku gaskiya a yanzu zai daɗe. Abin da na gani a istihara da nai ba zai samu a gurin matan shi ba, amma ko ma menene na san zai samu haihuwa insha Allahu, sai dai a dage da addu'a. Da fatan kun fahimci bayani na. Waziri ya ce, mun fahimce ka malam, kuma mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, mu za mu koma. Malam ya ce, to ni dai ina da alfarman da nake so ku mini. Kasim ya ce, haba malam, ka wuce haka a gurinmu, ka faɗi abin da kake so ko menene. To kamar yadda kuka sani, akwai ƙanwata kuma autar mu, kun san dai mijinta ya daɗe da rasuwa, kuma ta ƙi yadda ta yi aure. To shine nake so da Allah a tafi da ita can wurin ku, ta riƙa taimaka ma matan sarki da wasu ayyuka. Ina ganin kamar zai fi zaman da take yi na kaɗaici a nan tun da can da jama'a. Sarki zai yi magana, Kasim ya saurin faɗin, gaskiya malam na ji daɗin wannan magana taka, kuma ina so ka bani ita na kai masu highlight, don mun daɗe muna neman wadda za ta zama makusanci a gare mu. Ka san ni fa ba kowa nake yarda da shi ba, ita ma haka, amma tun da dai daga gare ka ta fito kuma jinin ka ce, na yarda da ita sosai, kuma dama tana da tsohon ciki, ina tunanin wadda za ta zauna mata. Mun gode, Allah ya ba da zaman lafiya. Ya sunanta? Malam ya ce sunanta Safiyat. Murmushi ya ce, mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Sarki ya ce, mun gode malam.
Insha Allahu za mu riƙe ta amana. Ya ce, godiya nake nema, bari in je in faɗa mata sai ta shirya kawai. Ɗaki ya kira Safiyar, sun daɗe suna tattaunawa. Ni dai ɗan Hamza ban ji abin da suke faɗa ba. Haka ta fito shiryawa ta yi wa matar malam sallama da sauran matan gida, haka suka kama hanya suka shiga mota suka ɗauki hanya. Gimbiya Suhaila ta ji daɗin zuwan Safiyar saboda ta ji labarin malam a gurin Kasim, shi yasa ta ja ta a jikinta sosai don har karatu tana ƙara mata. Hakan yasa su kai mugun sabo da wuri. Duk wata shawara na Gimbiya Suhailat to da Safiya take yinta, haka zalika kuma babu ruwanta da shiga ɓangaren Gimbiya Zakiya. Asali ma ba su san da zuwanta ba, kamar yadda babu wanda ya san tana da ciki har sai da ya tsufa. Shi yasa ta ji daɗin zuwan Safiya, don waziri ya hana su Safiyar shiga cikin gidan, har sai da sarki ya ce masa, waziri ya ce, yalla Allah, don Allah mai martaba a barta. Kasim ya ce, shi kenan, yanda ka ce haka za a yi. Haka rayuwar gidan masarautar ta ci gaba da tafiya cikin Gimbiya Suhailat har sai da ya shiga watan haihuwa. Kasim da sarki suna farin ciki domin dan kaman ma sarki ya fi Kasim farin ciki da cikin nan, kuma bai taɓa faɗa wa matan shi ba dan gani yake kamar sun sani, kuma bai so su ga kamar shi ma ya damu da rashin haihuwar ne. Jakadiya da Gimbiya sun haɗa kansu ne. Gimbiya Zakiya babu abin da take so kamar haihuwa. A yanzu ba ta da abokiyar shawara da ya wuce Jakadiya. Duk wani sirrin ta Jakadiya ta sani, sai dai har yanzu ba ta karɓar gurguwar shawara irin na Jakadiya. Ita ko Gimbiya Nafisa dama ta san ba za ta ƙara haihuwa ba, domin saboda tsabar zubar da ciki da kwaɗayin da ta yi har sau uku likita ya ce mahaifarta ta samu matsala. Wannan dalili ne sa bata samu matsala a zaman gidan ba. Ita dai burinta kawai ta samu ta tara abin duniyarta, shi yasa take bin Gimbiya Zakiya sau da kafa. Sai dai ta ɓangare guda kuma sun haɗa kansu ita da Jakadiya. Zaune suke a falon gimbiyar babban gida. Kallonta ta yi ta ce, ina jin ki Jakadiya, wace shawara kika kawo mini? Gyara zamanta ta ƙara yi, ta rage murya ta ce, Gimbiya, ba wata shawara ba ce, dama wata dabara na kawo. Me zai hana ki ce ma mai martaba kina da ciki? Saurin tashi Gimbiya ta ce, menene manufarki na haka? Wace irin magana kike mini haka? Ana ƙarya da ciki ne? Murmushi Jakadiya ta ce, Allah huci zuciyarki, ba haka nake nufi ba. Kin ga yanzu ku biyu ne matan sarki, kuma ke ce babba. To ta ya za a yi mu yadda wata ta shigo daga baya a ce ta haihu, ke ba ki samu naki ba? Jiya mun yi magana da sarkin fada, kin san mutumina ne. A gurin shi na samu labarin sarki ya ce da zaran ya samu ɗa namiji to lallai shi zai gaje shi. Shine na ce me zai hana kawai ki ce mishi kina da ciki, idan ya so sai ki riƙa sa tsumma a cikin ki, daga lokacin da cikin ya girma kin ga sai mu je gidan marayu mu ɗauko yaro namiji, ke ma kin yi. Marin da ta ɗauke ta da shi ne yasa ta yi saurin katse zancenta bata ƙarisa ba. Da sauri ta mai da kallon ta gurin Gimbiya da take huci saboda tsananin takaici da ɓacin rai. Cike da wani ɓawacin rai da tsawa ta daka mata tsawa, tashi ki bani guri, shashashar banza. Ina mai tabbatar miki da cewa duk ranar da kika ƙara min wannan magana, ke duk ranar da na ƙara ganin ƙafarki a cikin ɓangare na, wallahi sai kin bar gidan masarautar nan. Cike da takaici da ɓacin rai Jakadiya ta fito hanyar lambu ta nufa inda suka saba haɗuwa da sarkin fada. Wata baiwa ce ta fito da gudu za ta wuce, da sauri Jakadiya ta tare ta don ta gane baiwar Gimbiya Suhaila ce. Ke lafiya kike gudu haka? Wallahi sauri nake in je in yi wa sarki albishir Gimbiya ta sauka lafiya ta samu ɗa namiji. Ta ƙara goge kunnenta Jakadiya ta ce, ban gane me kike faɗa ba, dama Gimbiya ciki gare ta. Ƙwarai ma kuwa ciki take da shi, ƙwarai kuwa. Aiko sarki ya san tana da ciki. Wani mugun murmushi ta ce, koma za a isar mishi da saƙo. Da sauri Jakadiya ta nufi gurin sarkin fada. Sun daɗe suna magana, daga baya ta fito da dariya ta nufi ɓangaren sarki. Ba ƙaramin daɗi sarki ya ji ba, nan take ma Jakadiya kyautar me take so. Kasim ma sai da ya bata kyauta domin yana gurin da aka faɗi haihuwar ɗin. Kafin wani lokaci gidan sarki ya cika da murna. Sarki ya shaida haihuwar Gimbiya Suhailat. Kasim ɓoye farin cikin shi kawai yayi domin baya so yayan shi ya shiga damuwa. Ba ƙaramin tashin hankali Gimbiya Zakiya ta shiga ba lokacin da labari ya zo mata, har kuka sai da ta gashi ta kori Jakadiya. Haka sa ta sa aka kira mata Nafisa.
Ita ta riƙa bata haƙuri, don ita ko a kanta ma ba wani abin da ya dame ta. Duk wata hidima na hidima Safiya ce take yi mata. Yaronta mai matuƙar kyau sosai, tun yana jariri da zaran yayi kuka dimful ɗin shi ke fita. Bayan kwanaki 7 aka yi suna, Sarki Kasim da kanshi ya sa ma yaron nan suna. Ɗan Kasim ya taso cikin kulawa, ya sa sunan yayan shi, amma sarki ya ce ya bari zai sa nashi sunan. Hakan kuwa aka yi, dan ya ba wa matar ƙanin shi haƙƙinta, ko akwai sunan da take so a sa ma yaron. Lokacin da ya sa Safiya ta tambaye ta sunan da take so a sa ma yaron nan, ta ce tana son a sa mishi suna Arif, sunan ƙaninta ne wadda ya rasu. Sarki ya ji daɗin tambayar da ya sa aka yi mata, ko babu komai ya san ba a shiga haƙƙinta ba. Kasim ya yi mamakin sunan da sarki ya sa ma yaron nan. Lokacin da ya bincike sai ya gane shi ya sa aka tambayi matar shi. Ba ƙaramin jin tausayin yayan shi ya ba, kuma ya yi masa kara da adalci ba kaɗan ba irin wannan yanayin. Wannan dalili ne ya sa yaron nan ya taso ba ƙaramin jin daɗi ba. Hatta da aka yi taro, ‘'yan uwanta sai da suka zo suna, inda Gimbiya Zakiya suka ga yadda ake mulki da kuma dukiya. Haka suka saki jiki kamar ba komai ba, aka yi komai lafiya. Lokacin da suka san da zaman Safiyar, sun ga koma menene Gimbiya za ta yi sai ta kira ta. Gashi kuma ita ba ta da yunifom bare su ce baiwa ce. Lokacin sunan Gimbiya Zakiya ta shirya da jakadiya, saboda ta san komai tana mata amfani sosai. Rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Duk yadda suke so su samu wata hanya da za su shiga, sun ga sun kuntata wa Gimbiya Suhailat, babu dama. Jakadiya da sarkin fada kuwa kansu a haɗe yake, domin sarkin fada sai da ya san yadda za a yi riƙa shiga ɓangaren Kasim, yana nuna yana matuƙar son Arif. Hakan ya sa ya shiga jikin Kasim sosai. Lokacin da aka kawo Arif fada, sarkin fada shi yake karɓan shi, zai ta renon shi har in yayi kuka sannan za a mai da shi. Bayan shekara ɗaya Arif ya ƙara wayo sosai, kullum a fada yake, ana son hira da shi. Sarkin fada yana riƙe da Arif, hakan yasa ita ma Gimbiya Suhaila take mishi kyauta akai-akai. Lokacin da Arif ya cika shekara 1.5 aka yaye shi, domin ya zama ya baya zama ma a gurin Gimbiya, ya fi zama a fada, shi yasa kawai ta yaye shi. Duk wani makircin jakadiya da sarkin fada babu wanda ya sani. Wata rana suna cikin lambu suna makirci, sarkin fada ya ce, "Jakadiya, idan muka bari wannan yaro ya girma, kashin mu ya bushe." Jakadiya ce, "Me zai hana mu kawar da shi kowa ya huta?" Murmushi sarkin fada ya ce, "Shawaranki tana kan hanya." Shiru suka yi na jin motsi a kusa da su. Saurin juya suka yi inda motsin yake. Taraf ya riko hannun wata baiwa wadda ta zo wucewa, ta ji suna magana ne ta laɓe take jin su. Kuka ta fara yi tana faɗin, "Ban ji komai ba, ku yi haƙuri." Ɗan kwalinta ya cire ya shaƙe ta da shi har sai da ta mutu. Sannan jakadiya ta ce, "Kaga shegiya, mu za ki tona ma asiri? Da asirin mu ya tono ai gara kowa ya mutu." Sarkin fada, ya za mu yi da gawar? Ka san dai idan aka duba ba a ganta ba dole za a shiga neman ta. Murmushi ya ce, "Kada ki damu, mu bar ta a nan, ko an ganta babu wadda zai ce kashe ta aka yi." Ɗaukar ta ya jefa cikin swimming pool da ita gurin suka tafi. Da gudu jakadiya ta shiga ɓangaren sarki tana kuka. Ya ce, "Lafiya ke kuma za ki shigo haka tana kuka?" Ta ce, "Na zo wucewa ne na ga kamar mutum a cikin ruwa, shine na zo in faɗa muku." Da sauri suka nufi wurin da fadawa. Waziri ya sa aka ciro ta, da aka duba aka ga ta mutu. Sarki da Kasim suka shiga damuwa na abin da ya faru. Haka aka yi mata wanka aka rufe ta. Lokacin da aka yi bincike, wata ƙawarta baiwa take faɗin dama tana tsoron ruwa. Lokacin da aka aike ta lambu, daga lokacin ba ta ƙara ganin ta ba, sai aka ce ta mutu. Sarki ya ce ƙila zamewa ta ta faɗa kuma babu wanda ya ganta. Da haka aka rufe maganar, hankalin su jakadiya ya kwanta. Wasu mutane guda biyu a ɗaya gefe na labarinmu kuwa na littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni. Wasu mutane ne guda biyu na hango tare da wani dattijo da ka gan shi zaka ga bai yi kama da Hausawa ba, ya fi kama da Larabawa. A gefen shi kuma wata kyakkyawar mata ce faratas ita da ita ma babbar mace ce. Gefenta kuma wata santaleliya haɗaɗɗiyar kyakkyawar budurwa ce, inda kyawunta ya wuce a faɗe shi. Da ka gan su ka ga Larabawan asali. Yarinyar ba za ta wuce shekara 19 ba a duniya, tare da kayansu suna tsaye a jikin wani ɗan ƙaramin gida mai kyau. Mutane biyu da suke tare da su, ɗaya daga cikin mutanen ya ce, "Baba, ya kaga gidan yayi ko?" Cikin Hausar shi wadda bata goge ba ya ce, "Gida yayi, tunda akwai ɗakuna uku a ciki kuma kowanne daban ɗakin shi a ciki yayi daidai."
Ɗayan ya ce, "Yawwa baba, kamar yadda muka faɗa maka, za ka ba mu ₦50,000 a shekara, shine kuɗin hayar gidan." Baba ya ce, "Shikenan, ba damuwa. Akwai wani wutar NEPA ko?" "Eh baba, akwai komai har da ruwa, ba mu da matsalar shi." Baba ya ce, "To yanzu kai za ka zo ka ɗauke mu an jima mu je cikin kasuwa mu yi sayayyar kayan amfanin mu." "To baba, babu komai, duk yanda kake so haka za a yi, kuma zan kai ka inda za ka samu kaya masu kyau." Ya ce, "To shikenan yaro, na gode, bari mu shiga daga cikin mu huta." Waɗannan mutane ba wasu mutane ba ne kamar yadda kuka ji an kira dattijon nan da baba. Asalin sunan shi Abraham ne, kuma mutumin Saudiya ne. Ya taɓa zama a Najeriya har sau biyu lokacin da yake aiki da Hausawa a garin Bauchi. Bayan ya koma Saudiya ne yanke shawarar zai ɗauko iyalin shi ya dawo Najeriya, kasancewar ya ji daɗin zama a Najeriya a Bauchi gurin wani mutumin kirki. Bayan ya tafi ne sai da ya ɗauki wata 2 bai dawo ba. Wannan dawowar da ya ne ya dawo da iyalin shi, inda kuma ya rashin sa'a yana zuwa Bauchi ya samu labarin rasuwar aminin nashi. Ya yi matuƙar kuka sosai, da yake akwai babban yaron Alhaji a tare suka yi aiki, kuma shi ɗan Gombe ne. Wannan ne yasa nemi adres ɗin shi, ya zo ya same shi, kuma shi ma ya yi mishi ta'aziyya, inda kuma ya yi mishi hanya ya same shi, kuma shi ne ya mishi hanyar samun gidan da suka zauna. Dama ya ce tun da ya riga ya baro garinsu ba zai koma ba, shi yasa yake zaune a gurin shi. Daga nan suka ci gaba da kasuwancinsu tare. Matan shi ɗaya da ‘yarsu ɗaya mai suna Raihanatu suna matuƙar son yarinyarsu sosai, tana da ilimin boko da ilimin addini sosai. Gashi ta kasance tana da nutsuwa, ba ta da hayaniya, tana matuƙar son iyayenta da ƙaunarsu sosai. Bayan sun huta da yamma aka zo aka ɗauke su suka tafi kasuwa. A jerin motocin sarki suka shigo cikin gari suna jiniya sun da suka tafi kasuwa. Wayyo Allah! To a gefe ɗaya kuwa a gidan masarauta haka ya kasance su ma jerin jiniyar sarki, motocin sarki ne suka shigo suna jiniya sun dawo daga Yobe. Ta cikin gari suka shigo don su gaisa da jama'a, mutane sai ɗaga musu hannu suke, don mutanen Gombe suna matuƙar son Sarki Hashim saboda yana musu adalci. Raihana ita ce da umminta suka fito daga wani sto na kayan kicin. Mahaifinta kuma yana daga ɗaya ɓangare tare da wadda suka zo suna sayan wasu kaya. Raihana ta kama hannun umminta don su tsallaka titi, yaran da suka ɗauko musu kaya suna bin su a baya. Wata irin ƙara baba ya ji, tashi ya yi saurin juyowa domin shi ma da mutanen da suke gurin sun ji shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda mutane suke faɗa kenan. Da gudu babai rugo don ganin abin da ke faruwa. Da sauri motocin nan suka samu guri suka yi fakin, suka firfito domin ganin abin da ke faruwa. Inda ni ma ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah, na gode, na gode. Mu je zuwa domin jin me ke faruwa. Kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni, littafi na biyu, littafin Nabilat Lady Nabila Rabi'u Zango ta rubuta muku shi, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A yi sauraro lafiya. Babi na biyu a cikin littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni. Nan muka zo ƙarshen babi na ɗaya, za mu shiga babi na biyu. To mu je zuwa a babi na biyun domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni, littafi na biyu kuma babi na biyu. A ci gaba da labarin mu kuwa, Raihana ce na hango ta riƙe da umminta a gasa, ta rungume ta tana kuka yayin da jini duk ya ɓata mata jiki. Babanta ya ƙariso gurin da gudu ganin abin da ke faruwa, shi ma ya duka ya rungumo matar shi yana kuka, wadda babu alamun marai a jikinta domin tunda motar ta buge ta nan take ta cika. Direban da ya kaɗe ta ya iso gurin, a bayan shi kuma sarki ne da tawagar shi suka nufo gurin domin yana ɗaya daga cikin motocin gidan sarki ne. Isowarsu ne ta yi daidai da Raihana ta miƙe tana kuka, ta nufi direban motar ta riƙe shi tana kai mishi duka tana kuka. Da sauri waziri da sarki suka ƙariso gurin. Waziri ya yi ƙoƙarin cire ta daga jikin shi yana bata haƙuri. Komawa ta yi gurin umminta ta zube tana kuka gwanin ban tausayi.
Kasim da Waziri suka iso gurin, shi kuwa sarki tunda ya ɗora idanun shi kan Raihana ya ji babu wani abin da yake so a duniya sama da ita, santa ya soki zuciyar shi. Da ƙyar ya samu ya daidaita kanshi ya ƙarisa gurin, amma duk da haka sai da ya kasa ɗauki idanun shi a kanta. Waziri ya duka kusa da baba ya kamo shi yana faɗin, kai haƙuri baba, mu je a kai ta asibiti. Ɗago kai kawai yana kallon shi ya ce, wani irin asibiti kuma bayan ta rasu? Cak numfashin Raihana ya tsaya jin abin da babanta ya faɗa, nan take ta sume. Mamaki ne ya kama mutanen gurin lokacin da suka ga sarki ya ɗauki Raihana ya yi hanyar mota da ita. Ganin haka ne ya sa waziri ya ce ma baba ya tashi su tafi asibiti. Waziri da kanshi ya ɗauke ta suka nufi mota. Kasim da yake bin yayan shi da kallon mamaki shi ma ya nufi mota suka tafi. Suna zuwa aka karɓe su, nan da nan aka ba ma Raihana taimakon gaggawa. Umminta kuwa lokacin da suka auna ta suka gano ta jima da rasuwa, a nan suka yi musu bayanin komai, bayanin likita. A bisa kujera suka zauna da shi. A nan waziri da Kasim suka shiga ba shi haƙuri. Baba ya ce, ashe dai ƙasarka a nan take. Allah sarki matata, ashe dai ƙasarki a nan take. Jiya muka zo garin nan, ashe ba za ki rayu da mu ba. Yayi ta sambatu suna ba shi haƙuri. Shi kam hankalin shi yana kan Raihana. Sarki ya kasa tsaye ya kasa zaune. Kasim ya mai da kallon shi gurin yayan shi, tausayin shi ne ya kama shi tun da yake bai taɓa ganin yayan shi cikin wannan yanayi ba. Tashi ya nufi gurin shi, kafaɗin shi ya dafa, ya juyo yana kallon shi, hannun shi ya kama suka nufi wata kujera suka zauna. Kasim ya ce, kai haƙuri yaya, ka nitsu ka faɗa wa mutanen gari, ka nitsu fa, mutanen gari na kallon ka, kuma kowa ya san ba mu da alaƙa da su, kada su yi tunanin wani abu. Sarki ya ce, matarsa ta rasu fa. Kai Kasim ya ɗaga mishi ya ce, ƙwarai ta rasu. Allah Allah ka ceci rayuwar baiwarka, kada ita ma ta tafi. Kasim ya ta ba shi baki. Bayan mintuna 30 Raihana ta ɗauka kafin ta farfaɗo. Lokacin kuwa an tafi da umminta gidan sarki, idan sarki cewa bakin shi ne a garin shi, kuma ya roƙi baba akan su je masarautar su a shirya ta a mata sallah, a can aka rufe ta. Bayan baba ya ji daɗin yadda ya samu mutanen kirkin da za su yi jana'izar matan shi. Suna zuwa gidan sarki, Kasim ya wuce faɗin shi ya ce ma Safiya ta fito a kai ta asibiti, za ta zauna da wata kafin su dawo. Hakan ya sa direba ya kai ta, ya raka ta ɗakin ta, shi kuma ya koma. Lokacin da Raihana ta farka, wata mata ta gani kusa da ita cikin Hausar ta marar daɗi wadda suka koya gurin babanta, dan shi ma zaman da ya a nan ne yasa ya iya Hausa. Kallon ta ta ce, ina ummi na? Matsawa gefen ta Safiya ta kamo ta tace, ki yi haƙuri, tana ɗaki. Raihana ta shiga girgiza kai tana faɗin, an ce mini ta mutu, an ce ta mutu. Kuka ta sake mara sauti, sai dai da zaran ka ji kukan zaka san yana cin zuciyarta. A haka aka turo ƙofar ɗakin, ta ɗaga kai ta ga babanta ne da wasu mutane, shi ma idon shi ya ja sosai. Da sauri ya ƙariso gurin ta ya rungumi yar shi yana kuka tana kuka. Suka tsaya, sarki suka tsaya suna kallon su cike da tausayi. Ganin ta samu sauƙi likita ya sallame su. Bayan sun fito, Raihana tana jin babanta, hawaye kawai yake fita daga idanunta. Baba ya kalli sarki ce, yallaɓai, za mu koma garin mu gobe, ban ga amfanin zama na a nan ba. Dama na zo da niyyar zama a nan ne, amma tun da na rasa matata gara mu koma ni da yarinyata. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma mu mun yafe ma wadda ya kaɗe ta, sai dai kawai ya yi azumin shi. Sarki ya yi shiru yana jin wani zafi a ran shi, kasa magana ya tsaya yana kallon Raihana. Kasim ya saurin faɗin, a'a baba, ba zai yiwu ku tafi yanzu ba, dare yayi, mu je gida, ko ma menene za mu tattauna. A faɗin Gimbiya Suhailat, Kasim ya ce Safiya ta wuce da Raihana, shi kuma baba aka nufi ɓangaren waziri da shi. A ɓangaren sarki Kasim kuwa tun da suka shigo ya wuce ɓangaren shi, a kwance ya same shi a gadon shi yana kallon sama. Ni kuwa ɗan Hamza na ce, to kadai a ce sarki an shiga layin masoya. Kasim ya zauna ya dafa kafaɗun shi cikin sanyin murya ce, tunda na ga ka shiga wannan damuwa wadda kuma ba haka muka taho da kai ba, na san da wani abu. Mun dawo daga Yobe ba haka ba, faɗa mini damuwarka. Idan baka faɗa mini ba to waye zaka faɗawa? Tashi sarki ya kalli Kasim ya ce, shikenan yanzu Kasim tafiya za su yi. Ya kamata a ce tunda dai har sun zo da niyyar zama a garinmu, sai kuma dalili ta ritsa da su dalilinmu, ya kamata a ce mu ba su muhalli a kusa da mu su zauna. Haka nake ji a raina, ba na so su tafi. Murmushi yayi ya ce, kada Kada ka damu yaya, mun yi magana da waziri, ba za mu bar su su tafi ba. Sarki bai san lokacin da wani murmushi ya ƙwace mishi ba. In tashi ya yi shi ma na murmushi ya ce, yaya, bari na wuce, sai da safe. Sai da ya kai bakin ƙofa ya ce, yaya, Allah da ya tabbatar da alkhairi. Da sauri ya fita yana dariya, murmushi kawai ya sarki ya girgiza kai yana jin wani sanyi a ran shi. Raihana kuwa tana falon Gimbiya Suhailat suna lallashin ta cike da tausayi. Gimbiya ta ce, ki yi haƙuri kin ji, daga yanzu mun zama ƴan uwanki, ba za ki maraicin uwa da uba ba uwa ba. Kin ga ni ma ba a ƙasan nan nake ba. Daga yau kin samu ƴar uwa, ni ma na samu ƴar uwa. Suka yi ta lallashin ta har ta ci abinci ta yi wanka, suka je ɗakin Safiyar suka kwanta. Washe gari baba ya sa aka kira mishi Raihana, suna zuwa suka fara kuka. Waziri ya ce su je fada, sarki na son ganin su. Bayan sun gama gaisawa, sarki ya ƙara musu ta'aziyya. Nan waziri ya faɗa ma sarki sun yi magana da baba, ya ce ya haƙura za su zauna, sai dai ya fi so ya koma gidan da ya kama ya zauna a cikinsa. Kasim ya ce, baba, da Allah ka yi haƙuri ka zauna tare da mu, Raihana za ta fi jin daɗin zama a nan saboda za ta sake, in ka tafi can kuma daga kai sai ita, kuma dama kana fita za ta zauna ita kaɗai, kaga kaɗai ce zai mata yawa. Ba damuwa, na ji, na amince zan bar ta ta zauna a nan, amma ni na fi so na zauna a can ɗin. Waziri ya ce, shikenan baba, mun yarda, amma za ka yi haƙuri ka dawo kusa da mu, kaga can yayi nesa kuma za ka yi nesa da yarka. Akwai wani gida a nan kaɗan da masarautar nan za a gyara maka shi, sai ka zauna, waɗanda za su riƙa yi maka hidima ma za su zauna, kaga ko babu komai kana kusa da mu. Baba ya ce, na gode sosai, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya kyauta. Suka amsa da amin. Kallon Raihana ya yi wadda ta yi lamo a jikin shi cikin Larabci. Cikin harshen Larabci ya yi mata bayanin komai da ke kasancewar an shiga yaren lahira ne kuma ba je nake ba. Shiru ta yi tana kuka kawai, ta shiga girgiza masa kai, ita bata yarda ba. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta, haka ya yi musu bayani ta amince. Ba ƙaramin daɗi sarki ya ji ba. Ta gefen ido Kasim ya kalle shi, shi ma ya murmushi ganin farin ciki kwance a fuskar yayan shi. Aka gama gyarawa baba gidan nan, aka zuba masa komai na jin daɗin rayuwa a ciki. Kasim da kanshi ya zaɓi layi wai bayi maza da mata wadda za su riƙa masa aiki. Raihana kuwa an kawo mata kayanta, kuma Gimbiya Suhailat da Kasim sun ce a gurin su za ta zauna. Gimbiya Zakiya da Gimbiya mai ɗaki ba ƙaramin jin haushin abin da aka yi suka yi ba. Barin ma gimbiyar babbar gida, gani take kamar an maida ita saniyar ware. Jakadiya wadda ita ta kawo musu duk wani labari daga fada. Kallon jakadiya Gimbiya ta ce, a gaskiya jikina bai bani zaman wannan balarabiyar a gidan nan akwai alkhairi ba. Kawai ne tun kafin in ganta ji ne na tsane ta ba kaɗan ba, tsana ma tsana ma sosai. Don haka dole ne mu san wani irin kulli za mu yi mata ta bar gidan nan. Jakadiya ta ce da Gimbiya Suhailat tana ɗaukar zuga da ta bi fuskar da ya kamata ta shiga gurin nan, da tuntuni mun gama da ita da wani kaidin ma wadda na tabbata sai ta yi sanadiyar fitar wannan yarinya daga gidan nan. Sai na nuna mata mijinta, wai sai na nuna mata mijinta akwai dalilin da yasa ya kawo ta gidan shi ta zauna. Gimbiya mai ɗaki ta ce, kai, amma fa jakadiya kin ka shawara mai kyau, kuma dole ne sai kin san yadda za a yi ki samu shiga jikinta. Gimbiya Zakiya ta ce, ni na san me zan yi ai. Ina sarkin fada? Ai mutumina ne, don haka ta gurin shi za mu samu damar aikata abin da muke so. Zakadiya ta ce, an gama, ranki ya daɗe. Murmushin farin ciki ta ta koma ta kwanta tare da faɗin, yanzu na fara jin daɗin aiki da ke, saboda kin fara kawo shawara irin ta masu hankali da tunani, wato 'yan gidan sarauta. Kallon Gimbiya mai ɗaki jakadiya ta yi suka haɗa ido, suka ɗan ji zafin maganar da ta faɗa musu, amma haka suka haɗe ɓacin ransu. A kwanciya Gimbiya Suhaila ta yi tana kwance ta ji take ji jikin Kasim yana wasa da gashinta tana kwance. Gimbiya ta ce, Hubbi, ka san menene? Ya ce, sai kin faɗa. Na ji daɗin zuwan Raihana gidan nan, na ji daɗi sosai da ka kawo min ita ɓangare na, ina jin ta a jikina sosai. Kasim ya ce, na san zaki so ta, wannan dalili yasa na kawo miki ita. Kin san na san duk abin da ya dace da ke. Kin ma san menene? A'a, ina so ki ƙara kula da ita sosai domin ina ji a jikina yaya kike wa kiwonta. Dariya suka sa ta ce, hubbi na, da gaske? Ta ce, sosai ma kuwa, ɗazun ma da muka yi magana Da Waziri shi ma ashe ya gane abin da ya yake ciki, amma na ji daɗi. Ai kuwa zan koya ma Raihana yadda za ta ƙwace yaya daga gurin waɗancan matan nashi sakarkaru. To ni dai ɗan Hamza sai dai in ce jinjina ta musamman gare ku masoyana, na gode sosai. Don haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. To wannan kenan. Muna nan a cikin littafin dai har yanzu, littafin da ya kasance Nabilat Rabi'u Zango, wato Nabilat Lady, ta rubuto muku shi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi a ci gaba da labarin namu. Sarkin fada yana zaune a falon Gimbiya Suhailat, Arif yana cinyar shi yana wasa da shi, yana cin biskit. Murmushi Gimbiya ta yi ta ce, "Sarkin fada, kai da mutumin naka ne?" Washe baki ya ce, "Barka da fitowa, ranki shi daɗe uwar gidan yallaɓai." Zan zama ta yi bayan sun gaisa ne Arif ya miƙa hannu alaman ta ɗauke shi. Murmushi ta yi ta ce, "Ni ba zan ɗauke ka ba, ai na ɗauka ka manta da ni." Ƙara wangale baki kamar ya ji abin da ta faɗa, hannu ta miƙa mishi sai gashi ya taho. "Lafiya dai sarkin fada na ganka a wannan lokaci?" Kanshi ya ɗan sosa a hankali ya ce, "Lafiya lau, wani labari ne da na ji a waje, shine kawai na zo na ji daga uwar ɗakina ko haka zancen yake, don abin ya shafe ki ne kuma a duniya babu abin da zan ji dangane da ke a ce na bar shi. Ina jin ka." "Eh to, dama dai akan wannan baƙuwar balarabiyar da take zaune a gurin ki ne. Na ji mutane suna cewa wai yallaɓai Kasim ne ya kawo ta, ko shi ma zai bi sahun mai martaba ne ya bi sunna oho, kuma da alama ita ce zai aura ko?" Murmushin gimbiya ta yi tana kallon sarkin fada, gaba ɗaya babu nutsuwa a tare da shi, ko zama ya kasa yi mai kyau. Ƙara murmushi ta ce, "Na gode, amma ni labarin da nake da shi, ni ba ni da labari, sai dai ka zauna ina ji ya kusa shigowa sai mu ji daga gare shi." Zaro ido ya ce, "Haba gimbiya, rufa mini asiri, ina ni ina zama na yi maganan nan da yallaɓai, ni fa dama ban tabbatar ba, kawai dai ba zan so a riƙa maganar ina gurin ba ne. Wannan dalili ne yasa na ce to gara in zo in ji da kunne na." Murmushi ta ce, "Gaskiya ka kyauta, to ba haka maganan take ba. Har na ji daɗi, ai ni ba zan so a yi ma uwar ɗaki na abokiyar zama ba. To ni zan koma, a huta lafiya." Miƙa masa Arif ta miƙa ma Arif hannu ya taho su tafi. Murmushi ta ta girgiza kai, kallon wata baiwa ta ce ta kira mata Safiyat. Bayan ta zauna ta faɗa mata abin da sarkin fada ya ce mata ne. Shiru Safiyat ta yi lokaci kaɗan sannan ta ce, "Ni fa gimbiya dama na faɗa miki ban yarda da shi ba. Kwata-kwata ban yarda da shi ba. Ni ina yawan ganin su tare da jakadiya, amma kika ce kin yarda da shi." Gimbiya ta ce, "Babu komai Safiyat, ki ƙyale ni da shi. Har yanzu ina mishi kallon mutumin kirki. Kila da gaske ne ya ji maganar. Kin san gidan nan akwai su da gulma, bare sun ga an kawo yarinya mai kyau dole ne za su riƙa tsegumi." Safiya ta ce, "Amma duk da haka dai ki riƙa kula sosai gimbiya, ba a saurin yarda da mutum. Na san kuma wannan halin nasu, amma na ga kin yarda da shi." Ta ce, "Shikenan, Allah ya shige mana gaba." Ta ce amin. Suka ci gaba da rayuwarsu. Gimbiya Zakiya duk yanda suka so su haɗa tuggu a kori Raihana sun kasa. Sarki kuwa son Raihana ya girma a zuciyar shi, gashi baya ganin ta dan ba ta fitowa sai dai idan za ta je gaida babanta ita da Safiyat. Ganin abin zai dame shi ne yanke shawaran faɗa masu Kasim. Waziri ne da Kasim zaune a falon sarki, dukansu suna cike da murnar abin da sarki ya faɗa musu. Dama abin da suke jira su ji ya faɗa kenan, don waziri ya ce ma Kasim ya bari shi da kanshi zai musu maganar. Waziri cike da murna da ɗauki ya ce, "Gaskiya na ji daɗin labarin nan, nema tun da na ga yarinyar nan na ji ta kwanta min a rai, duk da bata fito daga gidan sarauta ba, amma ina gani auren ku akwai alkhairi a cikinsa. Amma kai me kace Kasim?" Yayi murmushi ya ce, "Ni na kasa magana ne saboda farin ciki. Duk abin da zan faɗa, duk da kuma ina da ra'ayi na kin auren wanda bata fito daga jinin sarauta ba, amma ni yau na yi ma yaya sha'awar auren Raihana, saboda mu ne muke tare da ita, muka san halinta mai kyau, gashi ba ruwanta, tana da addini. Allah ya tabbatar da alkhairi." Sarki ya ji daɗi sosai na maganar su. Kallon waziri yayi da kyau, shiru ya ce, "To ba tsayawa za mu yi ba, zan yi magana da malam domin ya mana addu'a akan lamari. Ko me ya faɗa mana sai mu yi magana da baba." Kasim ya ce, "Ya yi daidai, Allah yana tare da mu." Waziri ya ce, "Amma ina so a bar maganan nan ana har sai komai ya tabbata, ka san halin mutane." Sarki ya ce, "Wannan haka yake." Bayan kwana 2 malam ya kira waziri suka yi magana akan istiharan da ya yi. Waziri ya ji daɗi da abin da malam ya ce. Sun daɗe suna ƙara tattaunawa akan maganar Masarautar. Sannan suka yi sallama. Kasim yake faɗa mishi komai suka faɗa masarki. Ya ji daɗi sosai. Waziri ya ce to su je su ga baba. Gimbiya Suhailat da Safiyat ko sun ji daɗin wannan magana, sai dai Raihana bata san abin da ke tafiya ba. Da daddare Gimbiya Suhailat ta kira ta. Bayan ta zo ne ta shaida mata dalilin kiranta. Ta sun koyar da kai tana murmushi, bata ce komai ba. Safiya ta ce, "Raihana, ki magana mana, kin amince?" Da gudu ta tashi tana dariya ta shige ɗaki. Dariya Gimbiya Suhailat ta ce, "Allah mun gode maka, na ji daɗi sosai, Allah ya shige mana gaba." Safiya ta ce, "Amin, amma ina tausaya mata ne, gata gata babu ruwanta, za ta shiga cikin waɗannan mutane matan sarki." Gimbiya ta ce, "Kin san yadda Allah yake ikonsa, kuma kin san yadda ya yake santa kuwa, bai taɓa auren soyayya da ba sai yanzu zai yi. Kin san ba zai bari wani ya wulaƙanta ta ba, kuma kin san ba zai ɗauki hakan ba. A kusa da shi za a ajiye ta. Ba ki ga ana gyara faɗin shi ba ne? Na san dai kawai su Gimbiya Zakiya za su sha kayan haushi, sai dai kawai su yi haƙuri. Ni dai yanzu zan ƙara koya mata zama da su ne, kuma dole a yi mata gyara na musamman. Na san da wuri za a yi bikinta, amma duk da haka daga gobe zan fara gyaran amarya." Wannan kenan. A waje kuma su Waziri sun je gurin baba, sun yi mishi bayanin da ya kawo su. Ya ji daɗi sosai na maganar, take ya amince. Ba su yi wani ɓata lokaci ba suka ba da kuɗin aure ₦500,000. A nan ne ya yanke rana sati 2. Godiya suka yi mishi, kana suka faɗa mishi ba su buƙatar komai. A zaune jakadiya take a falon sarki. Bayan sun gama gaisawa ya kalle ta cike da girmamawa, don shi yana matuƙar girmama ta saboda sun yi sabo sosai, kuma ko matan shi baya jin su kamar yadda yake jin ta. Sun share shekaru tare tun farkon zuwan ta gidan, ita take mishi hidima. Wannan dalili yasa ya bata amana sosai. Kallon ta ya ce, "Dama na kira ki ne saboda ina so in ba ki sako, ki faɗa wa su Gimbiya Zakiya da Nafisa maganar aure na nan da sati 2. Akwai yarinyar da take zaune gurin Suhailat wanda muka zo da ita, muka zo da mahaifiyarta nan aka mata sutura, wadda direba na ya kaɗe ta ta rasu, to ita zan aura." Washe baki ta ce, "Na ji daɗi sosai." Kallon shi ta ce, "Ranka shi daɗe, da alama na ga kana son Raihana sosai. Ban taɓa ganin ka cikin farin ciki ba a lokacin da za ka yi aure sai wannan karon. Ko aurenka na farko ban ga wannan farin ciki tare da kai ba." Murmushi ya ce, "Haka ne kam," dan yana jin jakadiya kamar mahaifiyar shi, dan ta girme shi sosai. Ce, "Wallahi jakadiya, ina mata so na daban ne wadda ban taɓa yi ma wata ƴa mace ba." Dariya ta ce, "Allah ya shige mana gaba." Shi kuma daga nan za a gyara inda za a ajiye ta. Ya ce, "Haka ne." Murmushi ta ce, "Gaskiya na fi kowa farin ciki da wannan lamari saboda ubangidana zai samu abin da ran shi yake so. Don haka zan ɗauko ta domin a koya mata zama a gidan sarauta. Kallon ta ya ce, "Ina gani kamar su halatta mata komai. Ba damuwa, na san za ta kula da ita sosai." Jakadiya ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Shikenan, bari na je in faɗa musu Gimbiya." Sai ke ɗauko guda biyu ya ce ta kai musu kowa daidai. Wasu kuɗi ya ɗauko ya miƙa mata ya ce, "To ga wannan, ke ma ki riƙe a hannunki, na hidima ne." Gurin sarkin fada ta wuce, abin da ya faru ta faɗa mishi, inda suka shiga tashin hankali. Sarkin fada ya ce, "Kina ganin sarki ba zai iya samun haihuwa da wannan yarinya ba kuwa? Kin fa san an ce Larabawa albarka gare su." Ta ce, "Haka ne, kada ka damu, na san abin da zan yi. Dan ma sarki ya ce ba a gurina za ta zauna ba, tun kafin ta shiga gidan shi zan yi ƙoƙarin hana ta haihuwa. Amma ka san ni amintacciyar sarki ce, don haka ko me na kai zai sa ta ci. Don haka kada ka damu, in dai ina raye ba zan bari sarki ya ga ƙwanshi a duniya ba. Shekara ta nawa ina mishi hidima, amma har yanzu na kasa zama wata a cikin gidan nan. Haka zan ƙare a jakadiya? Ba zai yiwu ba. Sai dai in ta zama fitila ina haska wasu, ni kuma ina ƙona kaina. Ai rashin gata ba hauka ba ne, don haka gara kowa ya yi ta zama a haka. Shi ma a wannan karo don dai ka hana ni da yanzu na aiwatar mishi." Sarkin fada ce, "Ki haƙuri, wannan yaro ya shiga raina. Allah ya sani ba don so na fara ɗaukan shi ba, amma daga baya ya shiga raina sosai. Don haka ki bar shi, ni na san ko sarki ya mutu sai dai Kasim ya hau kujeran shi, ba dai Arif ba. Don haka mu tsaya akan sarki da matan shi. Yanzu ki je ki kai wa Gimbiya labarin, dan na san ita kaɗai za ta shiga damuwa banda mai ɗaki. Ita kan ai tamu ce." Dariya jakadiya ta ce, "Wallahi baka da dama." Ya ce, "Allah ko kin san da za a bani Gimbiya mai ɗaki da na more. Tun lokacin da ta zo gidan nan yawuna ya biya, sai kawai ji nake yi Wai sarki zai aure ta. Jakadiya ta ce, ai na ga alamar ita ma 'yar hannu ce, amma matso ka ji wata. Dariya suka sake suka yi ita da sarkin fada. Ya ce, kina ganin haka za a yi? Ta ce, sosai ma, amma yanzu sai nan gaba in komai ya zama daidai. Wani uban gumi ne yake fitowa daga jikin Gimbiya Zakiya. Ƙara kallon jakadiya ta ce, yanzu jakadiya har saurin zuwa ki kawo min wannan baƙin labari kike yi? Jakadiya ta ce, Allah ya huci zuciyarki, shi ma sarki ba son ta yake ba, kawai ta tallarta babanta ya mishi, kuma kin san sarki da sauƙin kai, shi yasa ya amsa. Amma da kanshi ya faɗa mini ke kaɗai ce macen da yake so a ran shi, duka sauran auren su bisa larura ne, don haka kwantar da hankalinki kawai. Koma ta ta zauna, sannan suna zuba saurin zuba mata ruwa. Jakadiya ta miƙa mata. Bayan ta sha ta ce, yanzu ya za a yi? Jakadiya ta ce, ranki shi daɗe, kamar yadda kika saba haka zaki, kin san sarki yana yabon ki akan halayyarki na rashin tada hankali a duk lokacin da zai aure shi, wannan ne yasa ma yake ƙara son ki. Murmushi ta ce, shikenan, amma wannan karo ba zan ƙyale wannan yarinyar ba. Jakadiya ta ce, ba za dai mu bar ta ta daɗe ba. Ita ko Gimbiya mai ɗaki duk ta ji haushi kaɗan, amma dai ana ba ta mugun kuɗi, ta manta da wannan fushin ɗin. Jakadiya ta ce, dama na san ba za ki damu ba, sai wancan sarkin kishin. Ita tana ganin kamar ita kaɗai sarki yake so don ta fito ne daga gidan sarauta. Mai ɗaki ta ce, sai ta yi ta yi, ai wannan matsalar ta ne, ni kam in dai har da kuɗi ya auro 10 ina ruwa na, na san kawai dai ba zan rasa kulawar da nake samu duk bayan kwana 2 ba, na san hakan kaɗai shi zai dame ni, don sarki akwai iya shiga rai. Dariya jakadiya ta yi ta ce, Gimbiya, na san matsalar ki, kuma wannan ba damuwa ba ce, ke dai kawai ki riƙe ni za ki samu yadda kike so. Sarkin fada ma yanzu ya ganni zan shigo nan ya in gaishe ki, kin san ke kaɗai yake gaisawa a duk matan gidan nan, gaskiya yana ji da ke. Mai ɗaki ta yi dariya ta ce, ai yana da kirki, don ma kada a ce wani abu, ai da yarin rakoki muna shan labarai. Murmushi ta ce, a tunda kina so ai an gama. Sati 2 kawai Gimbiya Suhaila ta ɗauka tana gyara Raihana, ta ƙara kyau sosai, kyanta har yayi yawa ma, ta sha gyara sosai. Duk wata irin kissa ta Gimbiya dai ta koya mata, da yadda za ta zauna da matan shi, babu abin da bata koya mata ba. Duk wanda ya kwana ya tashi a garin Gombe, to babu wanda bai san sarki zai yi aure ba in dai yana cikin garin Gombe. Gagarumin biki aka shirya a gidan. Gidan da kanshi sai da aka yi gyara. Hankalin Gimbiya Zakiya ba ƙaramin tashi ya ba da ta gano irin son da sarki yake ma Raihana, tun daga kan dukiyar da yake kashewa da irin hidimar da ya yi. Haka ne tayar mata da hankali da ta ga Kasim yana yi, shi ma abin ya dame ta, wanda ta san shi kanshi yana murna da bikin nan. Lallai kam ta so ta tayar ma sarki hankali kan auren, amma mamanta da ta ji ta hana ta, ta ce, to baki da hankali Zakiya, kina gani akan abin da yake so ba zai iya wulaƙanta ki ba ko? Wallahi tun wuri idan ma wasu ne suke zuga ki, to ki dawo hanya. Kina ganin ni ce karama a cikin matan abbanki, amma yanzu ni ce na zama babba, don haka ban yarda ki ƙara da hankalinki akan aure ba, kuma ban yafe miki ba in har kika yarda wata jaka ta jaki har kuka je gurin wani boka ko matsubbaci. Haƙuri Gimbiya Zakiya ta yi, bata sake ta da hankali ba, kuma ta mata alƙawari ba za ta je gun kowa ba, kuma ba za ta ƙara ta da hankalinta kan auren ba. Da haka ta kwantar da hankalinta, sai dai ta yi alkawari idan har tuggu da kissa suna sa mutum ya ci riba, za ta yi amfani da su ta kori Raihana daga gidan sarki. A yau ne kuma ya kasance ranar da miliyoyin jama'a daga jihohi daban-daban da manyan sarakuna da manyan masu kuɗi da mutane na garuruwa suka halarci bikin Sarki Hashim da Raihana, wanda aka ɗaura shi akan sadaki naira miliyan 1. Kowa ya shaida da wannan aure na soyayya sarki yayi, inda aka kashe dukiya mai tarin yawa, aka ci aka sha, maroƙa da mawaƙa sun samu kyaututtuka, da manyan masu kuɗi suka yi ƙayatar da walima a babban ɗakin taron masarautar Buba Yero. Bayan sun gama ne kowa ya tafi masaukin shi, kuma a ranar aka kai amarya Raihana ɗakinta, wadda ya sha dukiya kamar ba a Najeriya ba. Yayin da wasu suka cika da farin ciki, lokacin Gimbiya Zakiya ta rasa inda za ta sa kanta saboda tsabar bakin ciki. Jakadiya ko wajen sarkin fada ta yi suka je ɓangaren mai ɗaki, a can suka zauna suna bikin su. Ni ma ɗan Hamza na ce, to ya kamata dai a bar amarya da ango su sha amarci. Na gode, sai kun ji ni in na dawo daga hutun rabin lokaci.
Wannan kenan, barkanmu da dawowa. Littafin A Makabarta Aka Haife Ni, littafi na biyu, littafin da ya samu rubutowa daga Lady Nabilat. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, kana kuma dama mun tafi hutu rabin lokaci ne a ƙarshen babi na biyu. A halin yanzu kuma duka-duka za mu shiga babi na uku kenan a cikin labarin. Don haka nake cewa mu je zuwa inda aka bar sarki su ci amarci. Washe gari ba su tashi ba sai ƙarfe 8. Da sauri sarki ya tashi ya shiga, ya tashi ganin ko sallah ba su yi ba. Gaba ɗaya kunyar fita yake, domin ya san kowa na gidan ya san baya fashin sallah a masallaci. Babban abin kunya ma abokanan shi sun ce za su biyo su gaisa da amarya kafin su wuce, gashi nan ya makara. Kallon Raihana ya wadda take kwance, fuskanta ya haske, ga sahun ƙwalla nan da ya zubo mata jiya kwance akan fuskanta. Murmushi ya shafi gefen gashin ta wadda ya hargitse, a hankali ya ce, "Ke ce farin ciki na, gimbiya Fulani." Kiss ya mata a goshi, kana tashi je wanka. Yana fitowa ya tada sallah. Bayan ya idar ne ya ɗauko waya kira Kasim. Yana ɗauka ce, "Yaya, ɗazu zan kira ka na ce baki fa suna falo har sun kusa gama karyawa." Sosa kan shi yana kallon Fulani, ya murmushe ce, Kayi ko Safiya ta je ta kira min jakadiya ta zo gun Fulani, ni zan fita gurin baki." Shiru yayi yana nazari, sannan ya ce, "Haba da Allah, me zai hana ka maida ta ɗakinta, sai in turo Safiya ta zo ta kula da ita, zai fi. Ka san ba za ta yarda da jakadiya ta kula da ita ba tunda ba su saba ba." Murmushi ya ce, "Shikenan, hakan ma yafi. Bari in maida ita dama, dan na ga jakadiya ita kaɗai ke shiga ɗakina, shi yasa na ce haka, amma yanzu zan maida ita ɗakinta." Kashe wayar ya, kunya ta kama shi, yanzu me zai ce wa mutane kenan? Bayan ya maida Fulani ɗakin ta wadda ƙofa sai kawai ta raba su da falon sarki, duk abin da yake yi tana jin shi, kunya ce ta hana ta buɗe idanunta. Zama yayi yana kallon ta, can kuma ya tashi ya fita ya nufi gurin bakinsa. A ƙofa ya haɗu da Safiya cike da girmamawa, ta durƙusa ta gaishe shi. Amsawa yayi yana mai mata fara'a, ya ce wa Safiya idan ta shirya kaya suna nan wanda za ta sa su gaisa da baki, da zaran ta fito shikenan. Ta amsa da to, ta mishi hanya, ta bashi hanya ya je. Yana fita fadawa suka raka mishi baya suna kwasar gaisuwa. Duk wannan wanda ya gan shi a ranan ya san lallai yana cikin farin ciki. Duk yanda ya so ya ɓoye fara'arsa kasawa. Yana shiga falon baƙi suka fara yi mishi tsiya, ya yi ta dariya da yake ya shigo cikin abokanan shi ne. Wani sarki ne ya ce, "Gaskiya Hashim, ni fa ban taɓa ganin wannan farin cikin a tare da kai ba. Kada dai muna school, ko lokacin da muke school ni ban taɓa ganin ka a cikin fara'a da farin ciki ba. Lallai ba sai ka faɗa mana ba, kowa ya san yanzu kan kayi auren soyayya." Wani ne ya ce, "Dole ya yi farin ciki, wallahi auren so daban yake, shi yasa ni ban yi aure ba sai da na samu wadda nake so." Haka suka yi ta barkwanci da hira suna dariya. Wani ya ce, "Kaga lallai kam idan muna da rabo gara a fiddo mana da amaryan nan, tun da dai amaryar da ta hana ka sallah a masallaci, kaga a fito mana da ita mu ganta, mu ga wani irin zaɓe kai ne haka." Dariya ya ce, "A gaskiya sai dai mu je falo na, babu wanda zai fito min da matata tana amarci ta fito waje." Dariya suka yi suka tafa gaba ɗaya. Abokanan sadika suka yi hira. A bakin ƙofar shi ya haɗu da jakadiya. Saurin dukawa ta yi tana mishi kirari. Murmushi ya ce, "Jakadiya, kina iya tafiya, amma kina lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, ranka shi daɗe. Dama tun ɗazu na so in zo in duba ka kwana, ya ka kwana, sai kuma na ji an ce ba da kai aka yi sallah ba, to shine na ce to baka tashi da wuri ba." Murmushi ya ce, "Haka ne, ai har Safiya ta zo gurin Fulani." Fulani, jakadiya ta maimaita sunan a ranta. Murmushi ta ce, "To shikenan, bara in je in gyara ɗakin." Ya ce to. Ɗakin Fulani ya wuce. Kafin ya isa wani daddaɗan ƙamshi ne ya daki hancin shi, wadda sai da ya sanadiyar saukar masa da wani kasala. Limshe idanunsa ya a ransa yana ƙara jin san Fulani. Kwankwasa ƙofa ya da sauri, Safiyar ta je ta buɗe. Dukawa ta yi tare da faɗin, "An gama." Murmushi ya ce, "Na gode, jakadiya za ta kawo miki tukwicinki." Godiya kawai ta yi ganin irin kyan da Fulani ta yi kamar ba mutum ba. Tasbihi ya fara yi a ran shi yana ƙara yabon irin kyan Fulani. Zaune take tunda ta ji shigowar shi ta dukar da kanta, hannun shi ta ji yana zagaye kafaɗunta da su. Saurin rufe idanunta ta yi, ya miƙar da ita suka fuskanci juna. Murmushi ya matso da fuskan shi daidai nata, suna jin numfashin juna. A hankali ce, "Fulani, babu gaisuwa?" Saurin kwantar da kanta ta yi bisa ƙirjin shi tana murmushi. Ƙara rungumar ta yi sosai kamar zai mai da ita ciki. Ƙamshin turaren da Gimbiya Suhaila ta ba masa Safiya ta sa mata duk ya rikita shi.
Sanyayyar murmushi ta ɗauke kunnuwan shi tare da faɗin, "Ina kwana?" Sai da ya haɗe wani irin yawo sannan ya amsa tare da lalubo lips ɗinta ya haɗa da nashi. Sun daɗe a haka, yana neman wuce gona da iri ne ya ji ƙaran ƙofa. Ɗaga ta ya ce, "Kin ga kin mantar da ni, mutane na jiran mu. Gaskiya sai na yi da gaske, kada ki rinƙa sa ni jin kunya a fada. Kamata yayi su fito." Kawai ya kama ta suka fita. A ƙofar falo ya tsaya ya ƙara gyara mata mayafinta ya ce, "Gaskiya gaskiya kam zan daɗe, kada ma su ce na daɗe, don nema kaina na san na daɗe. Na musu rowar ki ne, ba za ki fito ba har suka kowa ya kalle mu." Haka suka shiga falon ɗin, tana nan a jikin shi, kallo ne kawai ya dawo kansu, kowa sai da ya yaba da zaɓen sarki. A nan ne suka riƙa yi mishi tsiya, ita dai murmushi take, ko fuskanta ma kasa ɗagowa ta yi. A haka suka gama gaisawa da kyaututtukan da suka bata. Daga nan kuma wasu masu kuɗi ne, wasu zinare, wasu har da kyautar mota. Ta samu zinare da yawa da kuɗi, wasu kayan ma naɗe su aka yi, ba a san menene a ciki ba. Sallama suka mata, sarki ya ce, "To bari in mai da ita ɗaki kada ta yi tuntuɓe." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Kasim da Waziri tare da sarki da sauran fadawa ne suka taka musu har gurin motocinsu. Kowa ya ji daɗin haɗuwar da suka yi, haka suka tafi cike da farin ciki domin sun daɗe ba su yi irin wannan haɗuwa ba. Bayan sun gaisa da Waziri ne ya wuce faɗin shi domin karyawa. Yana zuwa da jakadiya ya haɗu, ta gama gyara mishi ɗakin, an kawo abinci ta shirya musu. A ce, "Sannu da ƙoƙari jakadiya." Ta ce, "Sannu da dawowa." Ce, "Yauwa, ki je falon baƙi, akwai kayan Fulani, kyauta ce ta abokanai na suka yi mata, a kwashe a kawo min su ɗakina." Hannu ya sa aljihu ya ciro kuɗi masu yawa wadda za su iya kai 100,000 ya bata, ya ce, "Yauwa, gashi ki kai ma Safiya, wannan tukuici ne, kana kuma a yi mini godiya da irin gyaran da ta yi wa Fulani." Amsawa kawai ta yi ta wuce. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya rufe jakadiya ganin irin kuɗin da sarki ya ba ma Safiyat. A ranta ta ce, "Wato mutanen nan so suke su cire ni daga jikin sarki. A yanzu ne ya kamata na samu dukiya daga gare shi dalilin amaryar shi. Na san akan ta zai iya yi wa mutum kyautar mamaki, amma duk dan bukulu shine suka turo wata ta zo ta yi aikin da ni ya kamata na yi shi. Duk sanda sarki ya aure tabbas sai na tashi na tsaya akan Safiyat. Na ga alama nan gaba sarki zai iya mai da ita yar gaban goshi ma. Ni dai na san me zan yi. An faɗa miki sona, an faɗa musu ma sona da yake haka na bar shi, ai ban bar shi banza ba, amma duk zan yi maganin ku." Mamaki da tsoro suka cika ta lokacin da ta yi arba da irin kayan da ta gani a falo. Gaba ɗaya tarkace ne ganin irin wannan dukiya. A ranta ta ce, "Ba dan sarki ya ga kayan nan ba da sai na yi nawa." Wata babbar jaka ta ɗauko ta sa kayan nan duka a ciki, ta nufa ɗakin sarki da su. Bata same su a falo ba, da alama abincin ma a ɗakin ta suke ci. Tsaki ta ja, shi kenan kuma za a maida mana sarki bi ta zaizai. Yau duk matan nan nashi akwai wadda ya taɓa shiga ɗakin ta nema? Lallai gimbiya, zan kai miki labarin da zai tarwatsa zuciyarki, wadda zai sa ki karya aƙidarki na rashin zuwa gurin boka. Ai wallahi tun da na ɓace dole ma in samu abokan tafiya. Murmushi ta yi lokacin da ta tuno yadda sarkin fada ya fara samun shiga gurin mai ɗaki. Ƙofa ta yi ta juya ta fita. Wasu zafafan hawaye ne suke fitowa daga idon gimbiya Zakiya. Duk irin jiri da take ji wadda yake ji a kanta da jiji da kai da ɗaukan kai, yau dai gashi nan a gaban jakadiya tana kuka. Dan ma jakadiya ta kore sauran bayan ne, lallashinta ta shiga yi tana mun ƙara kwantar mata da hankali da bayanai masu taushi akan ta yi haƙuri. Gimbiya, haƙuri zaki, dole ne fa sai kin tashi kin tsaya. Wallahi baki ga irin maƙudan kuɗaɗe da aka ba wa Fulani ba. Sunan da na ji sarki na kiranta da shi kenan. Babbar damuwa ta yadda take barin shi yadda take barin shi fito fada, abinci ma a ɗakin da suka ci. In faɗa miki ma, marin da ta ji ya sauka kuncinta ne yasa ta saurin haɗe gulman da ta kwaso. Cike da tsoro ta ƙara dukar da kai tana neman gafara. Ke wace irin dabba ce? Ban san ke da kikiya ba ce sai yau. An faɗa miki a gidan sarauta gidan bayi ne? In ban da rashin sanin darajar sarauta, ta ya zaki zo kina faɗa mini irin waɗannan sakarkarun maganganun naki irin na jahilai irin ku? Ina cikin damuwa da ɓacin rai, zaki zo kina faɗa min abin da ban tambaye ki ba. Ban ce ki faɗa mini abin da suka yi ba, na tambaye ki ina mai martaba, shine zaki wangame baki sakaran bakinki wadda ya saba da shan miyar kuka baka da daddawa, ki zo kina faɗa min maganar banza. Daga yau in kika kuskura kika ƙara faɗa mini abin da ban tambaye ki ba, kin ji na rantse miki wallahi sai kin bar masarautar nan. Ƙara dukawa har ƙasa jakadiya ta tana ba ta haƙuri. Tashi ta ta ture ta ta shige ɗaki tare da faɗin, "Kar na ƙara ganin ƙafanki a nan sai na neme ki."
Wasu hawaye suka zubo wa Jakadiya na baƙin ciki, diyar cikinta saboda kuɗi da mulki yau ita ce ta cikinta take zaginta har da cin mutuncinta haka har da duka. Tashi ta yi tana faɗin, to idan har na barki kin ci riba a kaina kuma kin ci ribar zaman gidan sarauta. Ai ba mace bace ne kuma ban haifu ba in na barki. Kasim ya kalli Gimbiya Suhailat ya ce, ni dai kaina yau ina cikin farin ciki, ban san abin da ya sa ba. Yayana na cikin farin ciki, dole in kasance cikin farin ciki. Ina ma a ce Raihana ita ce matar yayana ta farko. Lallai da na san har abada ba zai ƙara marmarin ƙara aure ba. Kamar yadda na samu farin ciki a raina, ba na jin zan iya ƙara aure. Wannan dalili yasa aka ce auren soyayya ya fi komai daɗi a rayuwa. Murmushi ta ta ƙara shigewa jikin shi ta ce, ni kaina ina farin ciki da auren yaya. Ina ji Raihana kamar ƙanwata, da yardan Allah ina ji a jikinta za mu samu babban rabo. Rungumar ta ya ce, ina fata haka, ina so in ga jinin yaya a gidan nan. Ina fatan hakan, sai dai kawai fata na Allah ya ɗora mu akan maƙiyanmu, dan na san muna da maƙiya da yawa a cikin gidan nan. Wannan kenan. Muna nan dai a babi na uku kuma babi na ƙarshe a cikin littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni. Muna da maƙiya da yawa a gidan nan, sai dai kawai mu ce Allah mana maganin su, don shi ya san su. Gimbiya ta ce babu abin da za su mana domin mu riga su mun ce Allah. Jawo ta yayi ya ce haka ne kam, ki yi ma'arif kan ki fa yi ma'arif kanwa, domin kin san ina son ya mace. Murmushi ta ce ni ma haka nake addu'ar Allah ya bani ya mace. Ya ce to mu je ɗaki, ai ba za a samu ya mace a baki ba. Dariya ta ya ɗaga ta suka yi ɗaki, inda nema ɗan Hamza na ce to a huta lafiya. A falon mai ɗaki Jakadiya ta samu sarkin fada suka zauna, yana shan kayan marmari, mai ɗaki na kusa da shi har jikinsu ma yana gogan na juna. Ƙofar falon aka turo a tsorace, suka yi saurin matsawa domin mai ɗaki ta kori duk bayan nan. Murmushi jin daɗi Jakadiya ta yi na ganin su a haka, a ranta ta ce ke ma kin shigo hannu. Mai ɗaki duk kunya ya kama ta. Jakadiya ta ce ranki shi daɗe, ashe mutumin nawa nana. Shiru ta yi. Jakadiya ta ce saki jikinki kawai, kin ganin nan newa har yanzu fa ina ɗan taɓa duniyancin nan kaɗan kawai, a more fa rayuwa ce. Ni fa ni ma mace ce, ai ni nan da kika ganin nan fitila ce ba ta aiki dole sai da batir ko kananzir. Dariya sarkin fada ya ce da gaskiyar ki Jakadiya, ai na faɗa mata ni da ke mun zama aminan juna, aminan ma akwai amana tsakaninmu, don haka bakin mu a ɗinke yake, mu ci tare mu ci karen mu babu babbaka, ba wanda zai ji kanmu. Mai ɗaki ta ce gaskiya na gode, tun da dai na san yanzu haka mun zama haka, yanzu dai na riga na zama saniyar ware da farko, amma yanzu na samu abokan bira. A nan Jakadiya ta faɗa musu rashin mutuncin da Gimbiya Zakiya ta mata. Sarkin fada ce rabu da ita, ko tana so ko ba ta so sai ta bar wannan abin, ta aikata babban laifin da zai ja mata kisa ko kuma ɗauri a cikin gidan nan. Don ita in an yi magana sai ta nuna mana mutane mulki ko sarauta, to za mu gwada mata ba komai ba ce sarauta face mutum. Ki bar ta mu ci gaba da binta, wata rana za ta dagare mu, kuma kada ki kuskura ki je gurinta, da kanta za ta neme ki. Ai ba ita ta kawo ki gidan nan ba, ƙwarai ma kin fita matsayi a gurin sarki, kawai a gurin shimfiɗa ne za ta gwada miki. Dariya suka yi gaba ɗaya. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, babu ruwan wani da wani. Jakadiya dai ta daina zuwa gurin Gimbiya Zakiya, ko aikinta sarki yayi da zaran ta je ta faɗa ma babbar baiwarta tana juyowa. Suka haɗe kai da mai ɗaki. Sarkin fada tuni ya samu shiga gurinta, wata rana har kwana yake a gurinta. Kasancewar babban mutum ne mai ƙarfi, hakan ne yasa mai ɗaki take jin daɗin mu'amala da shi, babu ruwanta da ta ga hankalinta ya kwanta, sai dai idan ranar girkinta ne ya yi za ta je ta yi kwana 2 ta dawo. Sarki yana iya ƙoƙarin yin adalci tsakaninsu, sai dai Fulani daban take a gurin shi. Duk ranar girkinta kowa sai ya san ita take da girki, domin ko a fada baya zama sosai. Gimbiya Zakiya kuwa kisan da take mishi ne take ɗan ƙara sanya ta a ran shi. Mai ɗaki kuwa hakan ne yake zama da ita, ba wani gamsuwa yake yi ba dama, shi yasa wani lokaci idan kwananta ne ba kullum yake kusantar ta ba. Bayan shekara ɗaya da aka saka Arif a makaranta, lokacin yana da shekara 3, lokacin Fulani bata samu ciki ba, duk da dai sarki ya fara damuwa saboda san da yake mata, ko maganar bai taɓa yi mata ba. Kullum yana addu'ar idan har haihuwa alkhairi sai a gare shi to Allah ya bashi mai amfani, idan kuma babu alkhairi Allah ya sa mishi dangana. Zakadiya ta zo ta shige ɓangaren Gimbiya Suhaila, ta ji suna maganar cikinta har ya kai wata 5.
Ba ƙaramin tashin hankali sun ta yi ba. Cikin sauri ta juya ta nufi gurin mai ɗaki da sarkin fada, suna su ma hankalinsu ya tashi da jin labari. Nan sarkin fada ya ce, ya kike ganin za a yi? Jakadiya tana ta huce ta ce, na rantse da Allah ba za a haifi cikin nan a cikin gidan nan ba. Za ana faɗa babu wanda zai ƙara haihuwa a gidan nan, don haka gobe zan yi tafiya, kafin na dawo ina mai tabbatar muku da cewa cikin zai zube. Dariya suka yi. Mai ɗaki ta ce, kin yi daidai jakadiya, Allah ba da sa'a, bari na ɗauko miki ta gudumawar. Safiyar ta fito da gudu tana neman ɗauki, suka ci karo da waziri zai je fada. Lafiya Safiyar na ganki haka? Gimbiya ce ba lafiya, sai zubar jini take, na ga alamar kamar bari ne ta yi. Cikin sauri ya ɗaga waya ya kira Kasim, sannan ya aika ma wani bafade ya kira direba. Likita ya zo da sauri. Likita ya ce su same shi a ofis. Bayan sun zauna ne ya kalli sarki da sauran mutane, sannan ya ce, ranka shi daɗe, gaskiya sai dai ku yi haƙuri domin abin da ke cikin ta ya fita. Mun yi bincike ba mu gano dalilin fitar ba, sai dai mu ce daga Allah. Kasim ya ce, likita ya jikin nata? Da sauƙi, ba wata damuwa, an jima kaɗan za a sallame ta. Sarki ya ce, to alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai haƙuri ya maida al'amarin Allah ya fi ƙarfin haka. Bayan kwana 2 jikin Gimbiya ya sauƙi sosai, sai dai yanzu tana jin zafin barin da ta yi. Kallon Safiyar ta ce, ina mamakin abin da na gani a cikin bacci na, wadda shine sanadiyar yin barina. Kin san jiya na ce miki na gaji sosai, bacci na yi, bacci nake ji, haka dai na kasance. Na je na yi alwala kafin na kwanta, na ce miki ni dai kawai na gaji zan yi addu'a. To wallahi ina kwanciya bacci ya ɗauke ni, ban ma yi addu'ar ba. A cikin bacci ne na ga wasu irin mugayen halittu marasa kyan gani masu ban tsoro sun biyo ni, ina gudu kawai sai na faɗi, suka zagaye ni. Ɗaya daga cikinsu ne ya taka cikina, shine kika ji wannan ƙaran da na yi, sai kawai na tashi na ganni cikin jini. Safiya ta ce, tabbas Gimbiya, rashin addu'ar da baki bane yasa wannan al'amari ya faru da ke. Kin san addu'a tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum. Haka zalika kafin mutum ya kwanta ya yi alwala yana da matuƙar muhimmanci. Ka yi alwala kan ka kwanta bacci yana da matuƙar tasiri a jikin ɗan adam. Ko da mun yi magana da waziri, shi ma sai da ya yi mamakin al'amarin, kuma ya faɗa wa malam ya ce a jira shi nan da kwana 2. Gimbiya ta ce, ko ma menene Allah ya mana tsari da shi. Haka yake. Bayan kwana 2 Fulani da sarki suka je asibiti, waziri da Kasim ne suka raka su, babu wanda ya san inda za su je sai su Gimbiya su Highlight. Bayan likita ya sa an yi test ne aka kawo result, cike da farin ciki ya sanar da su abin da ke faruwa. Ciki ne jikinta a jikin takardar. Kasa ƙasa sarki ya sauka ya sujjada na nuna godiyarsa ga Allah da kyautar da Allah ya mishi. Kowa na ɗakin sai da ya ji tausayin sarki, ganin ƙwalla tana fita daga idanun shi. Duk sun yi farin ciki da wannan labari. Ita ko Fulani kasa ɗago kanta ta saboda kunya. Kasim ya ce, likita wata nawa ne? Wata 3 ne. Hamdala ya ƙara yi wa Allah godiya. Waziri ya ce, likita an jima za ka ga saƙon tukuicinka na wannan albishir mai tsada. Muna so kada ka bari kowa ya ji wannan labarin. Likita ya ce, insha Allahu babu wadda zai ji shi. Kasim ya fita ya kira malam ya mishi albishir, ya yi farin ciki, ya ce kada su bari kowa ya san da cikin, don abin da ya gani akan barin da Gimbiya Suhaila ta yi ya ba shi tsoro. Don haka a killace ta kada ta fita har sai har wani ya ga cikin din, ya ce zai riƙa aiko musu da rubutu wadda za ta riƙa sha har haihuwa. Insha Allahu Allah zai kare cikinta. Godiya ya mishi sosai, suka yi sallama. Bayan sun koma ne ya faɗa musu abin da malam ya ce. Waziri ya ce, wannan haka yake, ni ma na yi tunanin haka, kuma babu wanda ya san zuciyar mutum. Don haka mu bar maganan nan a sirri, mu ci gaba da addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Ni ma kaina ɗan Hamza sai da na ce amin waziri. Wannan kenan. Haka suka ci gaba da rayuwa da renon cikin Fulani, babu wanda ya san da ciki a cikin gidan. Duk wani wata hidima Safiya ce take zuwa take mata. Waziri da kanshi ya hana kowa shiga, kowace baiwa shiga ɗakin Fulani, sai dai koma menene akwai wani amintaccen bawan da waziri ya yarda da shi, shi ake ba masa sako ya shiga ya faɗa mata. Matakin tsaro sosai waziri da Kasim suka ɗauka akan cikin Fulani. Sarki har mamakin kulawar da suke ba ma Fulani yake yi. Hakan ne yasa ya ƙara ba su babban matsayi a ran shi, yana ji da waziri tamkar menene. Gimbiya Zakiya abin duniya ne ya fara isanta, gashi ta yi faɗa da Zakadiya, tana so ta kira ta amma girman kanta ya hana ta. Ganin ita ce mai so ya sa kawai ta aika wata baiwarta ta kira mata ita. Lokacin da suka iso wurin, ta isa faɗin mai ɗaki ita da sarkin fada. Dariya Jakadiya ta ce, ai na faɗa muku wallahi ba wanda zai ƙara samun ciki a gidan nan. Ba ni da haufin boka in yi aiki.
Sarkin fada ya ce, ai na ga alama tunda kika yi nasarar zubar da cikin gimbiya, a gaskiya na jinjina miki sosai. Ƙaran buga ƙofar da ake ne da sauri sarkin fada ya miƙe shige ɗaki, jakadiya ta tashi ta buɗe, gaishe da ita baiwar ta yi, sannan ta faɗa mata saƙon gimbiya Zakiya. Murmushi ta yi ta ce, to ki je ki ce ina zuwa. Ta koma ciki ta ce, sai ka fito matsoraci. Dariya mai ɗaki ta ce, ai da gaskiyar shi, duk mun fi ki tsoro kenan, kin ci dubu ke kam sai ce to kuwa. Abinda baiwar ta faɗa mata kenan ta faɗa musu. Dariya sarkin fada ya ce, gara ki koma. Mai ɗaki ta ce, ni ma dai ba na shiga gurinta sosai, amma tun da zaki koma ni ma zan koma. A jakadiya ta ce, to bara in je in ji da menene sai in dawo. Takaitacce wannan kenan daga littafin A Makabarta Aka Haife Ni, littafi na biyu, inda nake cewa mu je zuwa a cikin littafin da zan yadda za ta kasance. Amma duka duka a nan zan jalin zamin shirin ɗin, sai dai mu haɗu a littafi na uku wadda tare suke don jin yadda za ta kasance. A huta lafiya.